Wa yati ba'dahu al-mudaf ilayhi. A yan uwa, kamar yadda muka ji a baya, wannan shine jerin gwanan darussa na Durusul Lugha Arabiyya li ghairi natiqina biha na Dr. Fa Abdulrahim, wanda muka saba gabatarwa a wannan kafa mai albarka, wanda a halkar da muka zauna muka tsaya a halkar da ta wuce, mun kai darasi na ƙarshe cikin darasi na huɗu, wanda muka tattauna akan abin da ya danganci huruful jarri. Wannan mun shiga cikin darasi na biyar. Darasi na biyar kuma yana tattaunawa ne game da al-mudaf wal mudaf ilayhi. Kafin nan malam ya kawo wata tattaunawa tsakankanin Sa'idu da Yasir, a inda Sa'idu ke jefa tambaya, Yasir na ba da amsa. To babban abin da malam ke koyarwa shine ta'abiri da yadda za a tsara jumla da mudaf da mudaf ilayhi. To me ake nufi da mudaf, me ake nufi da mudaf ilayhi? Shine abin da ya kamata mu sani. Al-mudaf wal mudaf ilayhi. Al-mudaf wani suna ne, ismun nakra, galibi yana zuwa nakra, yusnadu ilasmin yalihi. Ila ka ce mudaf wani suna ne da yake zuwa nakra ba alif da lam, wanda ake danganta shi zuwa sunan da ya biyo bayansa. Misali kamar ka ce rasulu. To shi ko mudaf ilaihi fa, al-mudaf ilaihi huwa ismun majrurun usnida ilaihi ismun sabiq ila, kamar ka ce Allah. Shi mudafun ilaihi wani suna ne mai zuwa a matsayin da kisra, wanda ake danganta masa sunan da ya shuɗe. To shine muka buga misali mudaf da rasulu, mudaf ilaihi da kuma Allah. Yanzu muka ce rasulullahi, rasulu shine mudaf dan shi aka danganta, Allah shine mudafun ilaihi, shi aka dangantawa suna ɗin. Dangantawar abin da ake nufi shine kamar dangantawa kila ta zama ta mallaka, kila ta zama dangantawa ta cancanta. Rasulullahi, manzan Allah, sai zama rasulu shine mudaf, shi aka danganta, Allahi shine mudaf ilaihi, shi aka dangantawa rasul, abin nan rasul. To kuma abin da za mu yi la'akari da shi, shi mudafun ilaihi ya danganta, yakan iya zuwa da damma, yakan iya zuwa da fatha, yakan iya zuwa da kisra. Amma mudafun ilaihi shi yana kasancewa da kisra ne duk inda yake. Misali, qala rasulullahi, mudaf yana da damma a nan ko? Sami'tu Rasulallahi, mudaf yana da fatha a nan gurin. An rasulillahi, mudaf yana da kisra a nan gurin. Amma shi mudafin ilaihi bai canza ba. Mudafin ne ke iya canzawa, zai iya karɓan damma, zai iya karɓan fatha, zai iya karɓan kasra, amma mudafin ilaihi shi ba zai canza ba, zai wanzu a yadda yake da wasalin kisra. A dai taƙaice, wannan darasin abin da yake koyar da mu amfani da kalma da danganta ta zuwa ga sunan da ya biyo mata baya, kamar da muka gani a nan gurin a kitabu Muhammadin, an danganta littafi zuwa Muhammad, kitabu Muhammad sai zama kitab mudaf, Muhammad mudaf ilaihi. Yace la hadha kitabu Hamidin, kitabu shine mudaf, Hamidin shine mudaf ilaihi. Aina kitabu Muhammad? Huwa ala maktabi hunak. Aina daftaru Ammari? Daftaru mudaf, Ammarin mudaf ilaihi. Qalamu man hadha ya Ali? Baba a nan hadha qalamul mudarrisi, qalamu mudaf, المدرس مضاف إليه. أين حقيبة المدرس؟ حقيبة مضاف، المدرس مضاف إليه. إذن فالذي تحدثنا عنه في هذه الحلقة هو التعبير بالمضاف والمضاف إليه. عرفنا المضاف بأنه اسم النكرة يسند إلى اسم يليه، ومثلنا به بلفظ رسول. ثم المضاف إليه اسم مجرور يأتي مجرورا دائما، أسند إليه اسم سابق رسول الله، فكلمة رسول مضاف بينما الله مضاف إليه. والمضاف يأتي حسب ما كان في التركيب، يمكن أن يكون بالضمة مرفوعا بالضمة، يمكن أن يكون منصوبا بالفتحة، ويمكن أن يكون مجرورا بالكسرة حسب ما كان في التركيب على السياق. وأما المضاف إليه فإنه يلزم حالة واحدة لا يتغير فيه، فإنه يكون مجرورا في آخره. فيمكن أن يكون الإضافة من أجل الملك، يصير هذا الذي أسند إليه ذلك الاسم يمتلكه، أو يكون للاستحقاق بأنه ليس ملكا له لكنه استحق أن يضاف إليه ذلك، كما يقال مثلا مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم، فأسند المسجد النبوي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، بين المسجد لا يمتلك ولكنه استحقاقا أسند ذلك إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. بهذا نكون قد وصلنا إلى الشوط الأخير من الدرس، وإن شاء الله في الحلقة القادمة سنتابع في الحديث عن المضاف والمضاف إليه على حد سواء. وبهنا نكون نكتفي بهذا القدر، وبهذا القدر كفاية، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الماء والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.